Ina son mai saurare na da kallo na ka sani da cewa ko ka san cewa Sarki Fahad
shine ya ɗauki Usama bin Laden ya bayar da shi akan cewa saurayi gwarzo iya
wannan wanda zai taimakawa ƙasar Amerika wajen ta yi yaƙi da ƙasar Rasha
a yi galaba a kanta.
Usama shi ya jagoranci dubunnan matasa wadda Sarki Fahad Saudiya suka tura su.
a ƙarƙashin gwamnatin
A wannan
lokacin ƙasar Rasha tana ainihin mukawama, wato suna ainihin gwagwarmaya, suna bugi in buga da ƙasar akan waye kwantar da wani don shi ya zama shugaba.
Amerika zai
Daidai wannan lokacin ne Amerika kawance da ƙasar Saudi Arabia, sai ta nemi a bata ɗauki.
tana
Sai aka zo su waɗannan matasa su Usama, dama 'yan kashenin addini ne, 'yan boko ne da sun karatunsu a ƙasar Amerika.
sannan
Usama electrical electronics engineer ne. Aimanu Zahiri da makamantansu, wasu su architects ne, wasu su operational researchers ne, ma'ana sun kware a fagage waɗanda a yau waɗannan fagagen ne baturan duniya yake ji da waɗannan fagagen na ilimi. A ƙasashen kuma nasu suka yi karatun, da haka su aka bayar da su.
suka ɗibe su
Amma su Usama an tura su ne a matsayin jihadi gwamnatin ƙasar Afghanistan, wadda gwamnati ce ta musulmi, ko da ike a lokacin ba gwamnati ce wadda take bin tsarin musulunci ba, amma gwamnatin ta musulmi ce.
masu na kare
Lokacin yaƙi, su
da yaƙi ya Usama suka haɗu da Amerika
suka karya ƙasar Rasha. Su
manufarsu ita ce da barazana
Rasha tana ga gwamnatin ainihin musulmi ta ƙasar Afghanistan. Amerika kuma manufarta ita ce Rasha tana barazana ga ita dangane da rusa ta don ita tare ta zama gaba. Wannan haɗu sai suka yaƙi ƙasar Rasha.
manufar sai suka
Da suka durƙusa Rasha, ƙasar Rasha da kanta kwashe ina bar ƙasar.
da ƙasar ta ta ina ta ta gudu ta
Bayan da ta kwashe ina ta ina ta, shikenan. Yanzu muhalafa, wato abokantaka waɗannan sojojin mujahidai a ƙarƙashin yardar Sarki Fahad.
aka yi da
Duk malaman waɗanda suka kai matsayin mujtahidai waɗanda gwamnatin Saudiya take ji da su sun amince da wannan abin da aka yi.
duniya na lokacin
Su Bin Baz, su Usaimin, su Malam Albani, su dukkan su baki ɗaya sun amince a cikin cewa wannan jihadi ne na ƙaramin musulunci, don haka waɗannan matasa daidai.
su je su yi
Fitinar ita ce, waɗannan matasan da suka je suka gama wannan yaƙin a ƙasar Rasha, sai suka dawo suka ce to yanzu tabbatar da gwamnatin musulunci da su
za su da matasan da su ne
suka je suka haɗa kai, matasan 'yan Taliban.
Su kuwa su Usama,
sunan tasu tafiyar Qa'idatul Jihad. Wannan sunan Fahad ya san da shi, ya yadda da shi, gwamnati da malaman Saudi Arabia sun san su, sun yadda da su Qa'idatul Jihad.
akan
Ina ma'anar ƙa'ida? Ita ce rinduna ko dabar 'yan jihadi. Kowa ya amince da su a haka. Ɗiban dukiya ake
ana ba su sadaka.
Malamai suke fatawa suna cewa matasan duniya, matasan duniya, ku tashi ku je ga musulunci can za a ci
a ƙasar Afghanistan,
ku taimaka.
Daga nan Najeriya jama'a
akwai da yawa matasa 'yan uwanmu da suka yi yunƙurin tafiya. Na iya shi da guda ɗaya wanda yanzu in na gaya muku duka san shi.
za ku Afghani.
Malam Rabi'u Me yasa muke ce mishi Afghani da muka san shi? Dalili shine ya karɓi wannan yana kuma daga cikin waɗanda suka yi nasara suka je sai da suka yi jihadi a cikin ainihin tare A ina?
tawar, ƙasar Afghanistan su Usama bin Laden. Ƙasar
Afghanistan. Malam Rabi'u kuma ɗan Kano.
Afghani Malami ne yanzu ka
je ka tambaya, ka je ka bincike shi tarihi. Wannan abu ne wanda duk matasa, duk malaman Ahlus Sunna suka amince da shi. To lokacin da gwamnati ta ainihin tabbata, sai ta ce to yanzu za su tabbatar da shari'ar a ƙasar Afghanistan.
musulunci
Cewar za su tabbatar da shari'ar musulunci, sai kuma Amerika ta ce ba ta yadda ba. To yanzu ina ruwan Amerika? Menene ruwanta? Na ɗaya dai, ita fa dama da ƙasar Afghanistan.
ba ta da alaƙa
Ita matsalar ta ita ce ya za a yi a rusa Rasha. An taimake ta rusa Rasha. Su kuma masu jihadi manufarsu ta tabbata, sun karya gwamnatin Rasha wadda take so ta ci ƙasar musulmi. Sai Amerika ta ce san bata yarda ba.